Gwamnatin Jihar Borno, tare da goyon bayan Asusun Tallafawa Ƙananan Yara na Duniya (UNICEF) da kuma sauran abokan hulɗa, sun yi bikin buɗe wani katafaren rumbun dausayi na adana magungunan rigakafi mafi girma a yankin. Ministan Kiwon Lafiya, Farfesa Muhammad Ali Pate, wanda Babban Daraktan Hukumar Lafiya Matakin Farko ta Ƙasa, Dr. Muyi Aina ya wakilce shi, ya bayyana mahimmancin wannan wuri ga al'ummar jihar Borno da kewaye.
Together as a collective of partners, the Borno State government under Governor Zulum, the federal government under President Bola Ahmed Tinubu and my coordinating minister, and our partners have come together and we have restored bigger and better and even more resilient. You can see that the vaccines are now stored upstairs. We don't pray that there's another flood, but the space is larger, it's flexible, it's solar powered. So
Yayin tattaunawarsa da manema labarai, babban jami'in ofishin UNICEF na yankin Arewa maso Gabas, Dr. Francis Butichi, ya ce zamanantar da wurin tare da faɗaɗa shi zai yi matuƙar amfani wajen kula da kuma alkinta kayan rigakafi da sauran kayayyakin aikin jinya.
We lost over 1.5 million vaccines during that time, but we have built up a facility that can keep and store over 8 million vaccines, and we can supply this to all states that are around Borno State.
Ko me gwamnatin jihar Borno za ta ce kan wannan wuri? Malam Bukar Tijjani shi ne sakataren gwamnatin jihar.
Where we are today has been rebuilt, has been remodeled so that it can stand the test of time, and also expanded in terms of capacity, in terms of management, to provide vaccines needed.
An ɗau haramar sake ginawa da kuma faɗaɗa rumbun ne biyo bayan ibtila'in ambaliyar ruwa da ya afkawa garin a ranar 10 ga watan Satumban shekara ta 2024, wanda ya yi sanadiyyar lalacewar gidaje, makarantu, cibiyoyin kiwon lafiya da kuma wasu muhimman wurare da dama. Sabiu Malam Malam, Quick Action TV, daga birnin Maiduguri.